Na ƙauracewa abin da zai kawo min.
Wata rana Khalid ya je yawon shaƙatawarsa, wato bayan ya gama siyayyar da zai, ya fito waje sai ya samu gurin zama, wanda ya zauna yana shan iska, yana ɗan taɓa abin da ya siyo, wato yana ci. Yana zaune a cikin wannan halin ne wata yarinya ta zo wucewa ta gefensa. Wato ta ɗauke mai hankali, ya manta da duk abin da yake yi. Haka ya bi ta da kallo. Wata zuciyar tana ta saƙa mai ya kamata ya gwada sa'arsa domin ya tashi ya mata magana. Amma Khalid ya kasa ko motsi, kawai ya tsira mata ido ne. Wanda har sai da wannan yarinyar ta isa zuwa bakin motarta, ta buɗe ta shiga. Khalid sai sannan ya iya tashi, ya bi bayanta, ya ɗauko mashin ɗinsa, ya bi bayanta har izuwa sai da ya tabbatar da ya ga gidan da ta shiga. Amma bata san yana binta ba, sannan ya juyo ya komo gida. Yana shiga ɗakinsa ya kulle. Ya zauna saƙe-saƙe, saƙa nan ya saƙa can. Ta ya zai ɓullo da wannan yarinya har ya sanar mata da yana son ta? Haka kullum yana zaune a layinsu, kullum sai ya je layinsu. Ko sunanta bai sani ba, bare ya samu nambar wayarta. Kullum yana zirga-zirga a layin domin idan har bai ganta ba, hankalinsa baya taɓa kwanciya. Kai shi ko da bai mata magana ba, burinsa ya ganta ta zo ta wuce, ko da ba zai mata magana ba, idan har ya ganta hankalinsa yana kwanta. Soyayyarsa tana ta ci gaba da yaɗo a cikin zuciyarta. Washe gari Khalid da ya dawo ƙofar gidansu, sai ya bugi ƙirji ya tsaya a ƙofar gidan nasu. Wanda ita kuma ta dawo daga makaranta za ta shiga gida kenan. Ta ga yana mata wani kallo wanda ta kasa fassara wannan wani irin kallo ne. Shi dai kawai ya ƙura mata ido amma ya kasa ce mata ko uffam. Sakamakon kwarjinin da take masa a cikin idanunsa, ya rasa ta yadda zai yi mata magana. Haka kullum yake yi. Washe gari yana gida cikin ɗakinsa sai ya ji wayarsa tana ringin. Yana ɗagawa ya ga nambar Umar ce, wato tsohon abokinsa wanda sun daɗe da rabuwa tun suna da ƙuruciya, aka kai Umar ƙasar waje domin ya yi karatu. Yana ɗagawa bayan sun gama gaisawa ne ya sanar da shi, yau fa zan dawo. Khalid ya yi matuƙar farin ciki da jin kalmar da Umar ya ambata mai ta cewa zai dawo. Ai kuwa hakan ta faru. Khalid da wuri-wuri ya shirya tsaf domin ya nufi zuwa gidan su Umar. Nan ya zauna yana ta jiransa. Bayan wasu daƙiƙu sai ga sallamar abokin nashi, wato Umar, ya dawo zuwa gida. Yana turo ƙofa sai ya ga Khalid zaune akan kujera, nan fa ya yada jakar ya taho zuwa gare shi a guje. Nan suka rungumi juna cikin farin ciki da nishaɗi da walwala. Nan fa Alhaji Ayuba tare da mahaifiyar Umar, wato Hajiya Amina, dukkansu suka fito domin su tarbi Umar, suna mai farin ciki da murna. Nan fa aka karɓi jakar Umar aka shigar da shi ta ɗakinsa. Aka ba shi gurin da zai zauna, suka fara shira. Nan fa mahaifiyar Umar Hajiya Amina ta ce, a'a, bai kamata daga dawowarsa mu takura mai ba, ya kamata a bar shi ya wanka, ya huta, ya ci abinci, sai a dawo a ɗora da shirar. Alhaji Ayuba ya ce ai kuwa hakan ne ya kamata a yi. Nan fa Umar ya tashi bayan sun gama gaisawa da abokinsa Khalid. Khalid ya tafi gida. Umar ya tashi ya shiga wanka, ya yi wanka, ya yi sallah, ya ci abincinsa, ya huta. Yana hutawan ne mahaifinsa Alhaji Ayuba ya sa aka kira mai Khalid, aka kira mai Umar. Bayan an kira mai Umar sun zauna. Bayan sun gama gaisawa ya ce, Umar, ya kamata ka san me kake, yanzu ka girma ka mallaki hankalin kanka. Abu ɗaya ne ya rage ma kawai, kai aure. Umar duk da bai ji daɗin kalmar nan ba, amma bai nuna wa mahaifinsa ba, ya amsa da to. Sai mahaifin nasa ya ƙara da cewa, akwai wata 'yar amini na wanda ina ga hakan zai fi dacewa mu haɗa ku tare. Umar bai ce komai ba, ya amsa da to. Shikenan. Alhaji Ayuba ya ce, ka gane, Gobe ka shirya domin ka je ka ga yarinyar. Nan fa ya amsa da to, sai ya bashi Alhaji Ayuba ya ba wa Umar adireshin gidansu da komai yadda zai gane. Washe gari Umar ya shirya domin ko Khalid bai faɗa ba, kawai ya yi tafiyarsa dai shi kaɗai. Yana zuwa aka shigar da shi har cikin gidan, ya zauna a falo. Aka kawo masa ruwa da abinci. Bai iya sha ruwan amma bai ci abincin ba. Sakamakon a ƙoshe yake, ya dai iya shan ruwan. Sai ya aka turo masa yarinyar, wato mai suna Nafisa. Tana zuwa, tabbas Nafisa kyakkyawa ce. Duk wanda ya ganta dole ta ɗauke mai hankali, sakamakon komai na rayuwa tana da shi na more rayuwa. Nan fa Umar ya ruɗe. Ga Nafisa ta zo ta zauna a gaban shi amma ya kasa ce mata ko uffam. Sai ita ce ta buɗi baki ta ce sannu. Ya amsa da yawwa, suka fara gaisawa, ya gida ya waye. Nan fa bayan sun gama gaisawa, shira ta shira har ya faɗa mata ya amince. Da komawarsa gida ya sami mahaifinsa Alhaji Ayuba, ya sanar da shi ya ga yarinya mai suna Nafisa kuma ya amince da zai aure ta. Mahaifinsa ya ji daɗi matuƙa. Shi kenan ya sanarwa da mahaifiyarsa, ita ma ta ji daɗin hakan. Yara sun amince za su auri junansu. Umar yana zuwa zance gidan su Nafisa kusan ko da yaushe, any time, domin yana jin daɗin kasancewa tare da ita. Allah Allah yake a ɗaura aurensu. Washe gari Umar da wuri ya shirya ya nufi gidan su Khalid. Da zuwansa ya shiga ɗakinsa ya same shi yana zaune yana tattaɓa wayarsa. Ya faɗa mai wannan albishir ɗin na cewar shi yanzu mahaifansa za su haɗa shi aure da wata mai suna Nafisa, kuma wallahi yana santa. Khalid ya ji daɗin wannan abu da mahaifan Umar suka yi, dama ya ba shi shawara, dama ya kamata kai aure, bai kamata ka ci gaba da zama a haka ba, saboda ka mallaki hankalinka, ka yi waye waye. Ya dai sanar da Umar. Umar ya ji daɗin shawarar da Khalid ya bashi. Nan fa suka shiga shira, yana kwatanta mai yarinyar da kyanta da waye. Shi ma Khalid ya fara zayyana mai abin da yake cikin ransa na wannan yarinyar da ya haɗu da ita amma ya kasa mata magana. Khalid yana jin tsoro kar ya mata magana ta ƙi amincewa. Umar ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ce ya kamata ka cire duk wani tsoro domin ba a yin soyayya da tsoro. Ka tare ta, ka jarraba sa'arka, ka faɗa mata. Na tabbatar za ta amince, ba wadda za ta ga gaye kamar ka haɗaɗɗe kuma ta ƙi amincewa da kai. Dole sai ka bugi ƙirji, ka yi ƙoƙari wajen tunkararta domin sai ka cire tsoro, ka sanar da ita halin da kake ciki. Haka Umar ya ƙara wa Khalid ƙarfin gwiwa, ya amsa da ya gode. Washe gari Khalid ya je gidansu yarinyar da har yau bai san sunanta ba, wanda yana tsaye a ƙofar gidan nasu kamar yadda ya saba. Haka Nafisa ta zo za ta wuce. Khalid ya bugi ƙirji a lokacin ya sha gabanta, ya fara mata magana kamar haka. Kinga, dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, ki taimaka ki sauraron. Ko da na minti 2 ne. Nafisa ta ja tsaki ta ce in baka ban hanya ba zan buge ka in wuce ko in tsinka ma mari. Duk da ta faɗa mai haka, Khalid ya daure ya dake zuciyarsa. Ya ce ko da za ki maram ba zan ji haushi ba, kuma dole sai na isar da saƙona a yau ɗin nan insha Allahu. Nan fa Khalid ya samu da ƙyar ya shawo kan Nafisa, ta ce to shikenan, kar ka sake ka wuce minti 1 domin daga shi wucewa ta zan barka dai kai ta maganarka da aljanu. Khalid ya ji daɗin amincewarta da wuri. Ya fara zayyano mata kamar haka. Nafisa, ya kamata ki gane abu ɗaya. Saboda ke nake zuwa layin nan, saboda ke nake zama a ƙofar gidanku. Na daɗe da fara son ki tun ranar da muka haɗu da ke a shopping. Yau aƙalla ba a ƙasar ba an kai wata 5 kenan, amma na kasa faɗa miki ko da kalmar so guda ɗaya. A kullum kwarjini kike min.
Wanda hakan yana ƙara rikirkita ni. A duk lokacin da na bugi ƙirji zan sanar da ke kalmar so, sai na ji wani tsoro ya mamaye zuciyata. Ya kamata ki bani dama don Allah, ko da so ɗaya ne, in jarraba sa'ata a kanki. Nafisa ta ce, "Gaskiya ka makara, domin a yanzu an ba da ni kuma ana maganar aure ne." Khalid da jin wannan kalmar zuciyarsa ta fara bugawa fiye da yadda take bugawa. Nan fa ya shiga cikin mawuyacin hali, duk da haka ya dake zuciyarsa, bai nuna mata alamun damuwa ba, ya ce, "Shikenan. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Amma ina neman wata alfarma a gurinki." Ta ce, "To, alfarman me kake nema kuma?" Khalid ya furta cewa, "Don Allah ina so in san sunanki." Ta buɗe baki ta ce, "Ni sunana Nafisa." Ya ce, "Sunana Khalid ni kuma. Sannan alfarma ta biyu da nake nema a wajenki, ina so don Allah ki bani ki ko da a matsayin aboki ne ki aje ni." Nafisa ta ce, "Ba zan iya baka ta ba." Khalid nan fa ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, yana mai haɗa hannunsa biyu yana roƙonta. Nafisa dan ganin halin da ya shiga ta ce, "Tashi." Ta tashe shi, ta fa zayyano mai nambar tata kamar haka. Ya yi saving ɗinta a wayarsa, ya ce ya gode, ya juya ya tafi yana ta saƙe-saƙe. Shin yanzu ya zai yi idan har ya rasa wannan yarinyar? Tabbas ba zai iya rayuwa ba. Yana cikin wannan halin ne har ya tuntuɓe, ya ji wani ƙaton rauni, amma bai san ya ma ji raunin ba har sai da ya koma gida ya zauna, sannan ya duba ƙafarsa ya ga jini yana zuba. Nan fa ya nufi kemis, aka mai treatment, aka gyara masa gun ciwon nashi, aka wanke masa, ya dawo gida. Haka Khalid ya kasa yin bacci, yana ta saƙe-saƙe. Ita ma Nafisa tana can tana saƙa abin da ya faɗa mata. Sai in ce muku ba dan bacci ɓarawo ba ne, Khalid a ranar bai samu bacci ba. Haka gari ya waye, Khalid ya tashi ya sallarsa ta asuba. A can ɓangaren Umar, Umar ya fara zuwa zance wajen Nafisa. Sun fara rayuwarsu cikin jin daɗi da walwala da nishaɗi, haɗe da kalaman soyayya masu zafi. Kowa yana faɗo wa kowa, suna rayuwarsu mafi jin daɗi a rayuwarsu, domin Allah Allah suke yau a ce an ɗaura musu aure. To fa, wata rana Khalid ya zo zai wuce ta ƙofar gidan su Nafisa, sai ya zauna a can baya, can daga baya, domin ya huta a layinsu. Yana zaune cikin wannan hutun ne sai ga Nafisa tare da Umar sun dawo daga yawon shaƙatawarsu a cikin mota. Khalid ya hango su amma bai gane ko su waye ba, sai bayan da suka buɗe motar suka fito, ya ga abokinsa ne Umar tare da wadda yake so. Nan fa Khalid ya taso a rikirkice yana zuwa gurinsu. Nan fa Khalid ya shiga cikin wani mawuyacin hali, domin da ya tabbatar da abokin nasa ne, wato Umar, tare da budurwarsa Nafisa. Nan fa Khalid ya yanke jiki ya faɗi. Tirƙashi. Abokinsa Umar ya shiga cikin mawuyacin hali domin ganin halin da Khalid yake ciki. Nan fa suka ɗugunzuma suka ɗauke shi zuwa asibiti, suka kai shi asibiti domin ganin likita. Bayan ya farfaɗo, likitoci sun taru a kansa sun masa aiki matuƙa. Bayan ya farfaɗo ne yana buɗe idonsa ya ga abokinsa Umar tare da Nafisa a kansa. Tirƙashi. Khalid kukan zuci kawai yake yi, ya rasa abin da zai ce. Nan fa ya fara yunƙurin tashi, amma ina, tashin ma ya gagara. Uzubillahi. To fa, ana wata ga wata. Khalid ya abokinsa wato Umar ya samu ya ɗan tashi Khalid, ya ɗan jingina da gadon. Ya ƙura Nafisa ido, ita ma ta ƙura mai ido. Nan fa suka fara kallon kallo, kowa ya kasa cewa kowa ƙala.
Nan fa Umar ya fuskanci irin kallon da Nafisa take wa Khalid, shi ma Khalid yake mata. Shi ma ya shiga cikin wani mawuyacin hali. To me alaƙarsu da suke yin wannan kallon? To masu sauraron mu, duka-duka a nan za mu kawo muku ɗiga aya. Sai ku kasance da wannan tasha tamu mai albarka ta hanyar danna subscribe. Mun gode sosai, sai kuma wani makon in mai duka ya kai mu. Allah ya sada mu da ku da mafificin alkhairi. Mun gode sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka. Masoya.
Na daina soyayya, na daina soyayya. Eh, ba zan ƙara nuna yarda ba soyayya an cutan, domin zuciya tana kuna idan ta ji tashin zancen. Salar haka na ƙauracewa abin da zai kawo min zancen. Na ce ba na ƙara soyayya, tsaya ku ji sauran zancen. Kuda da wasa a mafarki da ni da soyayya mun ware. Ta ce mai zaman amana za mu yau in an mana aure. Sannan za ta min biyayya duka waye na ta share. Na ce na aminta yan mata bure na gan mata ne. Ana yin zaton wuta ga makera amma ga ta ɓare. Ta canza hali da akala ta ce batun aure mun ware. Na ce karki min na hankan kin tuna an sa mana rana. Kuda baki so nake haƙuri miyo auren mu na sunna. Hakan za ya sa iyayena da iyayenki si murna. Silar haka zai yi albarka wata ramfa mahaifona na. Ki tausaya min, ki ji kaina, ki ce aje bozo mu zauna. Amma teburis da wanga batun da na yi mata yaya zan yi. Ta sa zuciya tana kirma wata ran kuma har ne maye. Ana son shiga cikin jama'a ido na zub da hawaye. Sanadin duk abin da ne mata na yi batuna babu alaye. Ba zan rufe ba, kin cutan farin ciki na dukkin kore. Allah za ya bani mai suna ta share mun kuka na. Ta ban duk haƙi na soyayya ta zan marfin sirri na. Ni kam za na kama hannunta mu zaga lambun ƙauna. Zan yi mata abin da duk ta biɗa ko da kuwa zan rasa raina. Kamar da wasa kin cutan Allah shi zai mun sa kaiya.
Amarya walla kin yi dacen ango, saki kwana kikin shi zan miki jigo, ki biyayya ga gidan mijinki Usaima.
Kwanaki muke ta musu da kai. Kana cewa wai Izzar So ya fi Labari Na.
Gaskiya ne wannan.
To.
Tsaya an faɗa maka dalili.
Da.
Duk wanda zaka tare akan hanya ma ka tambaye shi, Izzar So da Labari Na wanne ne akan gaba? In zaka tara mutane 200 sai ka samu 190 na cewa Izzar So ya fi Labari Na. Ɗayan nan shi zaka samu shine zai ce Labari Na ya fi Izzar So.
Wannan kawai ka faɗa ne don jin daɗinka.
A'a. Tsaya, in kana musu yanzu sai mu fita waje a gwada a samu.
Ba ma sai mun fita ba.
Ta.
Abu ɗaya zan ma.
Ina jin ka.
Me dalilinka da hujjarka da confirming ɗinka na cewa Izzar So ya fi Labari Na?
Yauwa, dama tun ɗazu ina so kai mun wannan question.
To yanzu na ma ai.
Kana ganin shi Izzar So ana faɗakarwa a ciki. Ka duba ka gani yacce ake faɗakarwa da nishaɗantarwa. Cewa ita Hajiya Nafisan nan tana wa Umar Hashim gori akan cewa shi ba shi da arziki, ba shi da menene. Ana faɗakarwa da soyayya da me da me. Shi
To kai nan ne ya ɗau hankalinka?
Nan ne. Kuma in zaka duba a cikin wannan fim ɗin na Izzar So, ana izza da faɗakarwa duk a ciki.
Eh, Izzar So.
Amma shi fa Labari Na, ka gaya mun abu ɗaya wanda ake yi.
Tabbas kai yaro ne, ba zan yi musu da kai ba. Domin shi Labari Na shiri ne wanda an ɗauko shi dogon zango ne. Kuma shiri ne wanda yake faɗakarwa da ilmantarwa. Shiri ne wanda idan har mutum ya kasance ɗaya daga cikin wanda kuke sauraron wannan shahararren fim mai suna Labari Na. Ko da ke zan iya ma uzuri domin na tabbatar ba lalle a ce kana kalla ba. Domin Labari Na shine shiri wanda idan soyayya kake zaka koyi yadda ake yin ta.
Ina ba zancen nan. Ba wani soyayya da ake yi a ciki.
Sai in ganar da kai inda ake soyayya.
Ganar da ni.
Farko ka tambayan soyayyar da ake a cikin wannan shahararren fim mai suna Labari Na. Tabbas ana yin soyayya wadda idan kai ma kana soyayya a nan za ka iya ɗaukan darasinka. Saboda shi Labari Na shiri ne wanda idan ka tsaya ka nutsu ka kalle shi yana Yana faɗakarwa zai shi fa yadda rayuwar ɗan adam take haka yake. Domin Labari Na, wannan jarumar mai suna Sumayya da ƙawarta Riƙayya, wanda ita Riƙayya tana mai bata shawara akan koyaushe ta so mutumin kirki, ba wai wanda zai iya rabuwa da ita a koyaushe ba, domin ita soyayya ba ta son mutumin da zai ce da zai alƙawarin rabuwa da kai. Saboda idan ka kula ka lura, Mahmud na cikin shirin wannan fim mai suna Labari Na a koyaushe ba shi da aikin da ya wuce furtawa ita Sumayya zai rabu da ita. Amma tabbas Lukman sun yi soyayya da shi, matuƙar soyayya wadda ta ja hankalin mutane da yawa. Amma daga ƙarshe shi Mahmud sai ya ce ta je ta kori Lukman. Kuma bayan ta kori Lukman, kaga duk wannan soyayya ce wata kala wadda idan baka tsaya ka nutsu ba, ba za ka taɓa nutsuwa ba, ba ka taɓa fuskantar komai a cikin wannan soyayyar tasu ba. Sannan yanzu da ta koma makaranta, ina ga da ta je makaranta, ita da ƙawarta Riƙayya da Mahmud duk sun haɗu a makaranta guda ɗaya, wanda Mahmud akwai wata jaruma mai suna Laila tana nuna mai soyayya, amma har yau bata faɗa mai ba. Wato a season ɗin da ya gabata, idan ka kula ta ɗau wasu maƙudan kuɗi ta bashi, wanda ta bashi ne kawai na canza waya, wanda kuɗin nan idan kai talaka ne sun ishe ka kai shekara 500 kana ci a matsayinka na talaka. Kuma yanzu ita jaruma Sumayya da nake gaya ma ta cikin wannan shahararren fim mai suna Labari Na, idan ka lura ta haɗu da wani shahararren ɗan daba a cikin wannan season ɗin mai suna Labari Na, wato Presdo. Tabbas Presdo ba ƙaramin ɗan daba ba ne, domin idan ka lura akwai scene ɗin da zai zo, ko in ce ma an yi shi, wanda ya yi wa shi Mahmud attack da bindiga, yana ikirarin zai kashe shi. Dama in baka manta ba ya faɗa mata dole sai ya kashe Mahmud idan har ya san suna soyayya. To kaga ko anan na barka, ko masu kallon mu da sauraron mu ya isa su tantance tsakanin aya da tsakuwa, domin Labari Na ba sa'an Izzar So bane. Saboda Labari Na ana yin awa guda ana yin shi ba, Izzar So sai kwanan nan aka daɗa mintuna. Kaga tun anan ba haɗi. Idan Labari Na za a yi fasta 10, Izzar So bai fi a yi uku ko huɗu ba.